Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare ina muku fata alheri. Ku gyara domin jin shirye-shiryen da muke ɗauke da su, kuma da share wannan bidiyo da liking. Wasu lamurka da suke faruwa akan Mai Dalili ya hito ya wasu maganganu na cewa akwai wasu mutane da suke sa hannu wajen juyin mulki da an kai Muhammad Bazoum. Mutane da dama da su toho albarkacin bakin su. Ku biyo mu domin jin wannan labari da muke ɗauke da shi. Ka saurari wannan bidiyo har ƙarshe domin za ka ƙaru sosai da wasu abubuwa. Mutane dai sun yi maganganu, sun toho albarkacin su, kowa ya faɗi ra'ayin shi a cikin wannan lamari. Har da wani ma ya yi magana a nan ƙasar Cote d'Ivoire, ya ce a daina sauraron bidiyo Mai Dalili, a daina sauraron audio Mai Dalili, dangance tun da dalili shi na nan shi raba kanuwa al'umma. Wannan bidiyo da idan ya kasance ka same shi, to kai min sharing da liking. Idan kasance ka kuma farko ne ziyarta kan wannan tasha tamu ta mai Albarka Media TV, kada na mana subscribe ga liking, kai share. Mun gode da kuke mana kowane lokaci. Fata alheri zuwa gare ku. Ku biyo mu, ku gyara zama domin jin abin da muke ɗauke da shi.
Kuma zance na bi dan uwata, shi wannan da ka faɗin Mai Dalili, saboda yana son ya haɗa kanun 'yan tarayya, ya kazance bisa ga 'yan tarayya. Allahu akbar, Allahu akbar! Kai, duniya, ɗan adam akwai mantuwa gare shi. Shekaran jiya ba a daɗe ba, Fafu Hamza ya zo Abija ya ci. Su adaye min suke waɗi ba 'yan tarayya ba ne. Su Asumana Muhammadu namu mi suke waɗi? Kenan ga manyan 'yan tarayya ma magana ta heta, sun nuna Bazumu bai yi, Isuhu na an na ƙwarai ga bakin suwa. Ka gani kenan su mi suke nema? Ba a yi musu magana, 'yan tarayya ba su yi to su yi musu magana, su ce musu abin nan da suka zai ka ɓaraka tarayya. Sai yanzu da abin ya kawo, Mai Dalili ya faɗe shi, shine adalaihi. To jama'a, mun tsora Allah, wallahi inda Allah zamu. Ɗan tarayya babba nawa na sun ka hito sun kai magana, suka ce Bazumu saura ce, sun kai Bazumu ya ci amana su, yayi kaza, yayi kaza. Kuma in ka tambaya su ci amana gaba a san ko na mina ba. Jama'a, kai kai dan uwata mai kwamnake wanga, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka san da kai dai Allah zai sa ramen ka, kuma ka san da kai dai zaka mutu, kai dai za a turbuɗe, ba a haɗa ka tare da wani. Mina na mayya yan tarayya su adaye mayya na fa. Su Zakari Umaru duk mayya ne cikin tarayya. Duk abubuwan da sun ka faɗi ba su zama tsegumi ga tarayya ba, ba su zama ka ɓaraka ga tarayya ba, sai magana Mai Dalili. Kai jama'a, kai jama'a, wallahi mun tsoron Allah. Mu 'yan tarayya na 'yan ga muka mu ka ɗauko daga adaye, Fafu Hamza, Asmana Muhammadu, Zakari Umaru, babu wanda bai san ita aljanin tarayya ba, babu shi cikinsu. Tun wani abin ga kwana nika musu hannunsu mai sanda, nika musu hannunsu mai sanda. Abin da zai kawo mana baraka ga jam'iyyar mu ya kamata mu gudane shi. In ma akwai wani abu cikin jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya, mu 'yan tarayya ne, 'yan jam'iyya masu kishin jam'iyyar PNDS Tarayya, ba muna biye da mutum guda cikin jam'iyya ba ne, a'a, kowa cikin jam'iyyar PNDS Tarayya namu na, hatta da jariri na yau namu ne. In dai ɗan tarayya na namu na, mu ba mu da bambanci. Na sha kwatanta musu, akwai wani abu uwar farti a koma a kai ƙara a gyara. To duk waɗannan mutane ba a ga laifin su ba sai laifin Mai Dalili. Wala ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ina zamu? Ina na zamu da rashin gaskiya, jama'a? To yanzu in mun zo mu ce mu Allah mi mun waɗa gaskiya. Baraka tarayya ai kun san masu kawo ta, kun ba ku iya hita ku waɗi sunansu. Ba ku iya hita ku waɗi baki da baki da baki ku waɗe su. Saboda mi? Saboda kuna tsoron su. Ko kuma wani abu suke baku, ba ku iya koɗe shi, abin ga a yanke shi gobe ku rasa. Mu wa tarayya muka shiga da tsakanina da Allah ni bi tarayya, ni ban bi wani ba. Duk wanda a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya yau na wana ni, ban da bambanci ga kowa. A zamana a zo a dibi tarayya a sa ta gaba. Kullun kiran da muka yi muku kenan, 'yan tarayya. Yanzu ku zo, Mai Dalili mi yayi? Mai Dalili ya magana jiya. Maza watannin su nawa suna magana ba ku musu dumi. Kai, ku ji tsoron Allah.
Babbar dahuwa mai ƙara itace yaro Ahmadu Bakon ɗan ɗaduci baka iza ɗan ada shaho baka bara ɗan miko. Mai Dalili, an gaishe ka, an jinjina ma, an baka dubin gaisuwa da fatan alheri. Allah ja zamani, a gaishe ka zarumi.
Da kai aka zuwa, da kai aka dawowa, zarumi. Maiya nauyi ƙanana daɗin ɗauka. Allah ja zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakuba Ube Yakuba ko Yahaya na shike ko daga Libya. Grand frère Musa Bouaké, c'est comment, da dama ko ya kotenku? Kuna tare da mai bataliya yana ganin ba mai tuwa sai an ce gata gata. Wai dan kutuma buro ba wanda ka ce wai a bar sauraron mai dalili ce mai shakka ne shi dan damce oshege in shi kai mana mai gaya to ya sana mana sauraron mai dalili. Kuma ce mushi mu uwayen mu sun samu albarka, kuma mu uwayen mu ba su gado cin amana ba, balle mu mu ci amana. Mu muna nan kan bakan mu, wanda duk ci amanan Nijar mu ba mu bagare shi, ba mu bagare shi. Kuma muna nan bisa kan gaskiya, gaskiya dokin karhe, a gaskiya dokin karhe, kuma gaskiya gonar Allah insha Allah. Mu ba mu cin amanan mutum ko ba mu zagi mutum, amma insha Allah duk shegen da ya zo shi ce mana shi muna mai raddi an debe be to ya hada mana sauran mai dalili in shi kai muna mai ga mun ce sai Bazoum kuma sai mai dalili, sai Alasa in talaka, sai Baba Muhammadu Isu kuma don da shi har yanzu mu bi na shi furuci ba har yau bai ce i bai ce a'a ba. Allah akbar, jirgi baban mota, gaishe ka na dan kauye maganin yan birni ba sama wallahi matuka amure a na dan daji maganin yan birni. Allah akbar, Muhammadu Isu ba zaki mai kashe maka ne na.
Wannan labarai da muka ɗora muku, ra'ayukan mutane sun ka bada. Yanzu wani ra'ayi kuke da shi kuma dangance da wannan takun saƙa da ya bullo kai na cewa Mai Dalili ga a sake sauraron bidiyon shi ko audiyon shi, tunda ya yi zancen cewa zai zana sunayen wasu mutane waɗanda da su ne an ka haɗa kai an ka cuci jamhuriyar Nijar, suna an ka haɗa kai an kai ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum juyin mulki, wanda wasu suke danganta juyin mulki an yi ma jam'iyyar PNDS Tarayya shine. To wannan dai 'yan Nijar da dama dole su halka daga bacci su tashi domin su dage da addu'a kuma dangance da wannan abu da ya bullo. Kenan daga cikin 'yan PNDS Tarayya akwai wanda suke suna da masaniya dukkan abin da suke faruwa, amma ana ɓoye ma 'yan Nijar wani abu. Me yasa ba a hito a faɗa ma 'yan Nijar gaskiya, a faɗa musu gaskiya abin da ke faruwa? Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kowa san da cewa haziki ne kuma jarumi ne wanda yake ya dage da cewa ya samu ma Nijar incin kai, ya samu Nijar ci gaba, ya kama Nijar ci gaba kuma. Amma duk da haka an dage da cewa sai an jisse da bisa wannan karagar mulki, har kai ga an kai mai juyin mulki tun ranar 26 ga watan June shekara 2024, ma'ana fatan Yuni shekara 2024, 23 afuwa, shekara 2023 aka yi mishi juyin mulki. Yanzu tsawon shekara guda har yanzu dai babu abin da ya canza. Ko menene ra'ayinku? Wace shawara kuke bada? Ku rubuta mana ra'ayin kasan Kano, amma ban da zagi, kuma wanda zagi dai kan shi zaga. Na muku fata alheri.